Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, ina tare da Idris Ɓamɓarewa domin jin fafatar da za a yi a wannan Lahadi mai zuwa, wato ranar 13 ga watan da muke ciki, a fafatar da za a yi a matasan damben da ke ɓangaren Jamus, Gurmaɗa da kuma Kudu. Idris Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da Aliyu.
Mu je ga fafatawa. A wancan satin mun ga wata fafatawa da aka yi, wasu ta yi kisa, wani ko bata yi kisa ba, wanda da yawa mun ji. Bari in kawo magana arewata da suka ce dan Aliyu na gudu, sai an maimaita damben nan da Manu za a na zo in tuntuɓe ka akan wannan. Akwai dambe da aka fafata tsakanin, akwai na Garko Kurma da shi da wato wanda za su fafata da wato wanda za su fafata da Bahagon Ramadan. Akwai na ɗan Alimbata Isaka da shi da Bahagon Autan Mamman. Ya tsarin waɗannan damben yake? Ga sola nan, yaya ake cikin wannan wasan? Kai ka gamsu da wasan? Wasu sabon zubi za a yi koko wannan damben da 'yan kallo suke so shi za a ƙara fafatawa?
A wannan wasan da 'yan kallo suke so shi za a yi. Wato babu ma damben da ya tada ma jama'a hankali kamar damben wato ɗan Alimbata Isanka da shi da Bahagon Autan Mamman. A wannan damben kowa yana tsoron kowa, amma daga baya kuma damben ta yi zafi. Amma a wannan sati An kullu sai an yi kisa, kuma 'yan kallo suna son wannan damben.
an ƙudiri sai an kisa, an ƙudiri ne sai an kisa.
Sannan akwai damben ɗan Aliyun ɗan Shago da shi da Manu Garkuwar Cindo, za a ƙara maimaita wannan damben.
Ana ƙorafi na cewa ɗan dambe kana ganin ya dambe ɗaya isa kawai kenan, tunda akwai ɗan dambe Manu ba mutum ɗaya ba ne a gaban shi, ɗan Alin ba ta isa ai, wato dan shi ɗan Alin ɗan Shago ba mutum ɗaya ba ne a gaban shi, gurin waɗannan akwai irin su Garko kuma akwai su Autan na Aisha.
Amma karo wayansu.
Yawwa, ga irin Yawwa, bayan su wasu gurma ɗan ga su irin Yayan Tarasa.
su da jiya wayansu sun zo.
Kana ganin cewa duk lokaci zai ba da a iya wannan fafatan bayan wannan wanda suka zaɓa?
Ai Yanzu bayan mun yi damben safe, za mu ƙara haɗa wayansu dambe kamar guda biyar ko huɗu da yamma, kuma a ƙara yin su kamar yadda, saboda muna son damben yamma da safe.
To, ɗan Alin ba ta isa da shi da Manu, mu je. A wato ai ɗan Alin Arewa da shi da Manu.
Yawwa, sannan akwai damben Garkuwan Kurma shi da Bahagon Ramadan.
Da Bahagon Ramadan.
To wannan dambe dambe ne mai zafi, kuma dambe ne wanda zai ɗauki hankali in masha Allah.
Dama kuma dama shi Garko Kurma sako an ya je mishi, domin Bahagon Ramadan kamar yadda ake ganin cewa ya Garko Kurma ka yafa kisan ka ne, to neman damben neman fansa ne kenan.
To kuma akwai damben Autan na Aisha.
Na.
Yawwa, wanda na gaya maka da Autan Auta.
Autan Auta.
Eh.
In ya bayan gama da Manu, dan Manu shi ma ana ganin cewa Manu ya ce dama shi Autan Auta jarumi ne, ya ɗauke shi a matsayin jarumi. Ina ga hannu ya ji zafin hannu ya ji, ban sani ko kuma gani ya tuna ya buge shi ya ɗauka.
To, wannan Wannan tsakanin ka da su, ni ba ruwana.
A ni kila Ni ma kowa nawa ne, amma dai ai duk wanda ya ƙoƙari ne na faɗa.
Ni kowa na wani, ni ƙungiya ne. Kai ɗan jarida ne, kai baka da Baka da ɓangare.
ɓangare.
Yawwa.
Duk wanda ya ƙoƙari na ne.
Yawwa.
To in barewa baya ga wannan fafatawa da ake ciki, kamar yadda kai magana, me ya jawo da hankalinka bayan ka haɗa da wasan safe kuma sai an ƙara wasan yamma?
Saboda gaskiyar magana, wasan yamman nan waɗansu ba su zuwa da wuri, suna son wasan yamma, kuma wasan yamma shi ma muna son mu inganta shi, saboda kaga ai wannan satin kaga irin wasannin da aka yi, kuma alhamdulillah yan kallo sun amsa, kuma an yi wasanni masu kyau. So wannan sati za mu yi wasan da ya fi na wannan satin. Kowane sati muna son wasan shi Ya fi na baya, saboda shine ci gaban wasan.
ya fi na baya. To kiran ka ga yan kallo.
Kira na ga 'yan kallo su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa a nan Marabanyan Yaka da Local Gamma. Idan mutum bai zo da wuri ba zai samu wurin zama ba, saboda wannan satin kai za a yi ta ba, kuma Gurma da sun shigo, Kudawa sun shigo, Jamawa kwam ba iyaka.
Dama mun ga zuga su ga kamar yadda ake gani a
Yawwa. Saboda haka kar ka bari a baka labari, ba ranar da ba ma samun baki 'yan dambe. Eh, sai dai mu ce mun gode Allah. Kuma 'yan kallo a ci gaba da taya mu da addu'a da iyayen gidanmu da sauransu duka.
Muna godiya.
Mun gode.